Yan uwa masu kallon mu, da fatan insha Allahu za a ci gaba da kasancewa tare da mu a cikin wannan shiri namu. Kuma kamar yadda muka faɗa, insha Allahu za mu samu mu ga mun buɗe layin mu ta yadda zai kasance wato yan uwa masu kallon mu za a iya bugo mana don a kasance an yi musharaka a cikin wannan shiri namu. Kuma in ba a manta ba, mun dai faɗa cewa a 'yan kwana biyu programs ɗin da muka yi na fararen darare, musamman dangane da ita wannan waƙiya, ba mu samu buɗe layi ba saboda yanayin program ɗin haka. To insha Allahu za mu buɗe, kuma da fatan za a samu a kira kuma a ba mu, kowa ya faɗi irin ra'ayoyinsa da kuma irin gudunmuwar da za a ba mu dangane da shi wannan shiri na da muke, ma'ana dangane da waƙiyoyin da suka faru insha Allah. To kafin ya kasance wani ya shigo, in dai ba a manta ba, muna magana da barista ne, wato Isa Adam, wanda ya yi mana magana akan lauyoyi da kuma irin gudunmuwar da lauyoyi suke bayarwa. To lokacin namu ya ƙure da shi barista ɗin, da akwai tambayar da na so ya kasance mun yi ma barista, to sai kasance lokacin ya riga ya ƙure haka, za a wato lokacin da muke tafiya hutu ya riga ya karatu, to ba da muka yi dole muka yanke shi. To amma kamar yadda yake bayani, lallai lauya wato a lokuta, musamman lokutan baya, ana girmama su, daraja su da kuma ganin su wato masu wa'insu gwaraza a cikin al'umma, sabida sukan tsaya tsayin daka wurin ganin. To ga Malam Muhammad Mansur daga Ghana nan. To insha Allah. To assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Malam Muhammad Mansur daga Ghana, barka da warhaka, ya ƙoƙari? Wa alaikum salam.
Wa alaikum salam.
To Malam Mansur, kana jin mu ko?
Ina jin ku.
To bismillah, ya kaga dai yanda shirin namu ya
Alhamdulillah.
Yawa, yanda shirin namu ya kasance, ba mu sani ba wace irin gudunmawa koko me zaka ce game da shi wannan shiri namu da muke, wani gudunmawa zaka iya ba mu?
Ina jin ku.
To mun dai samu tangarɗa sauti ɗin daga ita na'ura ɗin. Mun samu matsalar sauti daga na'ura ɗin Malam Mansur. To da fatan insha Allah in ya sami mun sake samun shi, to in kuma ba mu sake samu ba, to insha Allah sai dai wani lokaci kenan. To kafin wani ya shigo, kafin wato wani kiran ya shigo, a wato su lauyoyi akan girmama su da daraja su da ganin su gwaraza, don suna ƙoƙarin ganin an ba wa mai haƙƙi haƙƙinsa da kuma wanda aka zalunta sun bi masa haƙƙinsa. To ga Malam Abubakar daga Najeriya nan. To assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
To Malam Abubakar, barka da warhaka, ya ƙoƙari, ya yan uwa da abokan arziki?
Alhamdulillah, alhamdulillah.
To alhamdulillah. To ba mu sani ba, ka dai ga, ba mu sani wace irin gudunmuwa za ka ba mu, ka dai ga yadda ya kasance shirin namu ya kasance da kuma irin gudunmuwar da baƙi su ma suka ba mu. Ba mu sani ba ko me za ka ce kai ma?
Gaskiya mu dai ba abin da za mu ce mu gwamnatin Najeriya sai dai irin zaluncin da suke mana.
Na'am.
Mu kuma ba abin da za mu ce musu, sani shi zalunci baya ɗaurewa.
Haka ne.
Wata rana zai zama tarihi.
Na'am. To mun gode Malam Abubakar, abun na shi ya katse haka. Wayar tamu ta katse tsakaninmu da shi haka. To haka ne, daman zalunci bai ɗorewa. Dan akwai magana wanda koko in ce ruwaya ce ma da take magana cewa shi wato zalunci baya ɗorewa. To sai wannan, to ga Malam Kasim nan daga Kano. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
To, Malam Kasim, barka da warhaka, ya ƙoƙari?
Ya yan da abokan arziki? To masha Allah. Ba mu sani ba wace irin gudunmuwa za ka ba mu dangane da shi wannan shiri namu, kuma muna fatan kaji yanda muka tattauna da baƙin da kuma irin gudunmuwar da suka bayar.
Alhamdulillah.
To bismillah, muna jin ka. To wayoyin namu dai wato muna samun tangarɗar na'ura, wanda ya kasance Malam Abubakar shi ma tashi ta katse, ga kuma shi ma Malam Kasim daga Kano, wato shi ma wato abin nan ɗin namu da shi ya katse. To ga Ibrahim Yakub nan daga shi ma daga Gombe kenan, daga Gomben Najeriya. To assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
To Malam Ibrahim, ya ƙoƙari, ya gida, yan uwa da abokan arziki?
Alhamdulillah, lafiya lawa.
To masha Allah, wani irin gudunmawa za ka ba mu a cikin wannan shiri namu? Muna fatan kun dai ji abubuwan da muka tattauna da kuma irin gudunmawar da malamai suka ba mu.
Wa alaikum. Alhamdulillah, gaskiya na ga abubuwan da ke faruwa. Kuma abubuwan da za mu ce babu.
Na'am, ci gaba.
Da amma abin da ke gaskiya zuwa nake son na ba shi nake na zai fito na kun galan nan yana ganin wannan a yau kan tantance ainihin cikin labari, domin zai iya zama an yi amfani a haɗa tsakanin musulmai da musulmai. Sun ga babu tabbacin shaida a kan zafi yau izalan ne, ta ɗauka matsayin zaune gari banzan shi ta alkhairi, dan za a iya yi don a haɗa tsakanin musulmai da musulmai a samu rashin fahimta tsakani. Wannan shi ne ke kuma gari kenan. Kuma gaskiya a hankalce ba na tsammani cewa za a sami wani mai magana a addinin zai tinkari wannan abin da sunan ƙungiya ta addini wannan ta'addancin. Da fata Allah ya taimake mu.
To amma to amma mun gode Malam Ibrahim Yakub daga Gombe kenan, wato Gombe daga Najeriya. Allah ta'ala ya saka da alheri, mun gode. To kafin wani ya shigo, to ina magana akan zalunci ne. To shi zalunci, wannan ruwaya da take magana, ana magana cewa zalunci wato mulki baya ɗorewa da zalunci, amma mulki na iya ɗorewa da kafirci. Ma'ana wannan hadisin, inda zai kasance a samu wani shugaba zai kasance cewa yana kwatanta adalci, ko da a ce ko wani abu ne, wani ma'ana kafirci ne, ko wani abu ne yake wato yake iko da shi wurin jagorantar mutane, wato ba shari'a Allah ba ce, inda ya kasance yana kwatanta da adalci, to wannan abun nashi zai ɗore kuma za a yi ta yi. Amma ma damar aka ce zalunci ne, to zalunci shi mulki baya ɗorewa da zalunci. To wannan ruwaya kenan. To kuma dama hakika ne mutane zalunci wani abu ne wanda ɗabi'atan cewa duk mutum mai hankali kuma mai hankali baya son zalunci. To wannan abu ne wanda ya kasance cewa ɗabi'a ce wanda kuma ko ina in dai mutum kana da hankali zaka iya ganewa. Duk inda kake in aka zalunci wani zaka gane wannan zalunci ne kuma an yi abu mara kyau. Kuma duk yanda aka yi adalci ko aka yi adalci ko aka babu mai haƙƙi haƙƙinsa, zaka ce eh lallai wannan an yi abun da ya dace, wato an yi abu mai kyau kuma an yi abun da ya dace. Wannan hankali ne zai hukunta maka wannan. To kamar yadda muke magana, su lauyoyi an san su ne da wurin kare wato zalunci, ma'ana sun kan biyu in an zalunci wani su ga sun dage wurin tsayin daka sun kwaci sun bi masa haƙƙinsa, kuma sukan ta irin wannan ne sukan zama gwaraza kuma akan girmama su a cikin al'umma. To amma a banban takaici sai kasance wa'insu lauyoyin yanzu ba haka suke ba. Wani da an abu nan wa'insu sun koma ma maimakon abin da aka san su da bin gaskiya gaskiya a ko ina take kuma kowaye, sai kasance a'a su ba haka yanzu lauyoyin na yanzu wa'insu ba su haka suka koma ba. To ga Malam Abubakar daga Najeriya, daga Katsina nan ya shigo. To assalamu alaikum.
Wa alaikum salam ga malam.
Malam Abubakar, barka da warhaka, ya ƙoƙari, ya gida da iyali, yan uwa da abokan arziki?
Alhamdulillah, ya ayyuka.
To alhamdulillah, ba mu sani ba wace gudunmawa za ka iya bamu dangane da shirin namu na yau. Ka dai ji yadda muka tattauna da malamai da kuma lauyoyi yadda suka bamu nasu gudunmawa.
To alhamdulillah, gudunmuwar da zan bada, wato ina kira ga ɗan uwa musulmi da ahli sunna hususatan cewa da Allah idan mutum bai da fahimta wani abu, yana da kyau mai maganin matsalolinmu ta hanyar tattaunawa. To amma dai ta hanyar mutum ya sa hannun shi cikin kisa ko kai ma wani hari, to gaskiya ba zai taɓa sanya wani ya fahimci ka ba. Da Allah ina kira ga jama'a cewa ni dai ahli sunna ne, ba mazhabin Shi'a nake yi ba.
Na'am.
Amma dai ina kira ga jama'a cewa in baka da fahimta ga aƙidar wani, to ka same shi ku tattauna ku fahimci juna wurin wani wurin, ko ba ku fahimci juna ba ku tashi.
Na'am.
Amma dai in aka ce an fara samun matsalolin wani ya kai ma wani hari, to gaskiya abin da zai faru a gaba bai da kyau.
Haka ne.
Allah muna kira ga malamai cewa a yi ƙoƙari a dakatar da wannan abun gaba ɗaya, duk da jini bai da kyau kuma gaskiya ba a jin daɗi.
Na'am.
Ba za mu iya cewa wasu ba su sa hannunsu ba, ba za mu iya cewa sun sanya ba, gaskiya ba mu da tabbaci. Amma dai ni ban tsammanin wani malami.
To mun gode Malam Abubakar. Allah ta'ala ya saka da alkhairi. To assalamu alaikum. To Malam Abubakar shi wani Abubakar ɗin ne shi ma ya shigo daga Libya. To sai kasance kuma abun wato layin nashi ya katse, bai samu isowa gare mu ba. Da fatan muna fata insha Allah zai sake bibiyan mu ta yadda zai kasance shi ma ya bada nashi gudunmawa a cikin shirin. To insha Allah. To kamar dai da nake bayani, ina dai ta magana akan lauyoyi ne sai abun nan ya shigo. To ga Malam Gazali nan shi ma daga Najeriya nan ya zai shigo cikin filin. To assalamu alaikum.
Amin alaikum salam.
Malam Gazali, barka da warhaka, ya ƙoƙari?
Alhamdulillah, ya kwana biyu, ya ayyuka, ya faɗakarwa.
Alhamdulillah, mun gode Allah ta'ala. Ka dai ji irin wato tattaunawa da muka yi da malaman da kuma lauyoyi wanda kowa ya ba mu nashi irin gudunmuwa. Ba mu sani ba kai ma wani irin gudunmuwa zaka ba mu a cikin wannan shirin namu.
Haka ne kan Kare kuwa. Hello?
Na'am, muna jin ka. Wani irin gudunmuwa zaka ba mu? Ka rage sautin talabijin ɗinka.
To yanzu su a matsayin yan uwa haka, yan uwa za su riƙe hannu ana ta kai musu hare-hare haka, ba za su mai da martani ba.
Muna jin ka. Ci gaba Malam Gazali.
Hello?
To, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
To Malam Muhammad, barka da warhaka, ya ƙoƙari?
Alhamdulillah, mun gode wa Allah.
To wane irin gudunmawa zaka ba mu a cikin wannan shiri namu?
To wallahi wato ina jin daɗin wannan shirin nan da kuke yi ne. Hello?
Na'am, muna jin ka, ci gaba, muna jin ka ai, ci gaba.
Yawa, to wallahi ina jin daɗin wannan shirin nan naku da kuke yi, don ban daɗe da kama da samun wannan tashan ba.
Na'am.
Kuma da na zo na fahimci tashan sai na fahimci eh lallai yana da muhimmanci in rinka zannawa ina kallon wannan tashar.
Na'am. Na'am. Na'am.
Yawa, duk da shike ai haƙuri dai ni ba a cikin ba Shi'a ne nake ba, amma ina son mutanen Ahlul Baiti.
Na'am, na'am. Haka ne.
Kuma a dalili a gaskiya wannan tsarin da kuke tsarawa kuke shiryawa yana taimakawa bayan Allah, musamman musulmai da waɗanda ma ba musulmai ba, fahimtar menene Shi'a.
Na'am. Na'am. To.
Kuma A gaskiya na haƙiƙa mutanen nan waɗanda suke ƙungiyar Izala ya kamata su daina irin waɗannan abubuwan da suke yi na ƙiyayya da haddasa gaba cikin al'umma musulmai.
Na'am. To, to Malam Muhammad, abunan ɗin namu ya katse.
Hello?
Mun gode, Allah ya saka da alheri.
Eh?
To.
Eh?
Hello, assalamu alaikum. To. Ya kai ya yanke. Mun saurari Malam Muhammad kenan daga Najeriya. To mun gode ƙwarai da gaske. Daman dai abin da yake faɗi mu abu ne daman na hankali. Na ma damar mutum kana da hankali zaka saurara ka ji, to zaka amfana ko ma me kake. Ko musulmi ne kai, a'a ba musulmi ba ne, Christian ne ko ba maguje ne, duk abin da kake ma insha Allah zaka fahimci maganar da muke yi.
Hello.
To assalamu alaikum Malam Abubakar, ya ƙoƙari?
Alhamdulillah, mun gode ma Allah.
To masha Allah, ba wani irin gudunmawa zaka ba mu a cikin wannan shiri namu? Kun dai ji yadda muka tattauna da malamai da kuma lauyoyi dangane da abubuwan da suke faruwa. Wane gudunmawa kai ma zaka ba mu?
To, mu da abin da muke faɗa ne ba na abu ne, neman kwanciyar hankali muke so.
Na'am.
Kwanciyar hankali shine zaman lafiya, amma wanda abin da ke faruwa so muke yi a fahimci juna. Don addinin musulunci ba a kafa addinin musulunci da makami. Yawwa, to mu dai gudunmuwan da muke bayarwa kenan.
Na'am. Na'am. To mun gode ƙwarai da gaske, Allah ta'ala ya saka da alkhairi. Mun gode. To kamar dai yadda shi Malam Muhammad daga Najeriya ya bayani, to lallai mu shirye-shiryenmu wato abubuwa ne wanda duk mai hankali zai iya fahimtar mu, sai dai in mutum ko ya kasance yana da wata matsala. Amma in dai mutum kana da hankali to zaka iya fahimtar mu kowane ne kai, fari kake, baki kake, ma damar dai kana jin yaren da muke magana da shi, to insha Allah zaka fahimci me abin da muke cewa. Kuma abin da muke magana abu ne na hankali, kuma shi hankali ba shi ga cewa kai musulmi ne koko ba musulmi ba, kristan ne koko ba ma guje, ko ma wani irin addini kake, in dai ka tsauna ka saura kana jin shi wannan yaren da muke magana shi, to za ka fahimci maganar da muke yi. To da fatan insha Allah dai za a ci gaba da kasancewa tare da mu. To ga Malam Muhammad daga Libya kenan. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
To Allah shiga ta barka da waraka, ya ƙoƙari?
Alhamdulillah.
To masha Allah. Da fatan muna fatan za ka dan daga murya ka haka don ba mu jin sautin ka sosai. Wace irin gudunmuwa za ka iya ba mu a cikin wannan shiri namu na yau?
Daga Algeria, daga Algeria ba daga Libya ba.
Na'am, daga ina?
Algeria, Algeria.
Ok, Algeria ko? To na'am. Na'am, bismillah, muna jin ka.
Eh. Muna laya malam.
Alhamdulillah.
Eh, madalla, ya ƙoƙari.
Alhamdulillah. Bismillah.
Eh, madalla. Wallahi muna jin daɗin wannan shirye-shirye da suke malam. Kullum muna jira su sau da kafa.
Na'am.
Eh.
Ko za ku ɗan ɗaga sautin ku? Ele muryan ku yayi ƙasa sosai haka. To wayar tamu ta katse. To ga Malam Abubakar daga Ghana ne shi ma yana nan.
Hello.
Alo, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam Abubakar, ya ƙoƙari?
Alhamdulillah.
To masha Allah, wace irin gudunmawa za ka ba mu a cikin wannan shiri namu na yau? Karejin da muka tattauna da malamai da kuma lauyoyi kan al'amuran da ke faruwa, wace irin gudunmawa za ka ba mu kai ma?
Eh? To, al'amuran nan ke faruwa shi hankuri za a
Na'am. To muna ba 'yan uwa masu bugo mana wato waya haƙuri. Wani lokacin za a bugo waya da yake al'amarin ba a hannunmu yake ba, yana kan network ne ga masu magana suna ana samun matsalar shi wato tangarɗan na'ura ɗin wanda take sada mu da mutane ɗin.
Wanda shi yasa ya kasance da wata wayansu wayoyin da sun shigo sai su katse. Da fatan za a ci gaba da mana uzuri, ba daga laifin mu da ba ne, daga laifin na'ura ne na kira haka. To da fatan insha Allah dai kuma wayansu ɗin su ma za su yi ƙoƙarin kira, da kuma wanda zai kasance wanda ya kira bai samu ba zai iya sake kiran mu. To insha Allah. To ina magana ne akan maganar da Malam Muhammad yake, shi yana maganan cewa shi ba yana wannan masaba ba ne ta Shi'a, amma dai irin shirye-shiryenmu ya sa to Malam Suraju Abdulrashid daga Najeriya shi ma ya turo mana, yana mana juyayi da jimamin abubuwan da suka faru, kuma yana mana fatan alkhairi. To ga Malam Muhammad Awal daga Najeriya shi ma gashi yana bisa layi. To assalamu alaikum.
Assalamu alaikum. Allah ta malam, an lafiya?
Alhamdulillah malam, ya ƙoƙari, ya gida, ya iyali kuma?
To alhamdulillah, ya muka ji da juyayi?
Wallahi alhamdulillah, Allah shiga wata malam, mun gode Allah.
To Allah ya ba mu gaba.
To Allah shiga wata malam, wace gudunmawa za ku ba mu a yau kamar dama yadda kuka saba ba mu, wace kuma za ku wace iri za ku ba mu yau dangane da abubuwan da suke faruwa?
To abinda zan ce.
To subhanallah, mun sami matsala, muna da daɗa ba 'yan uwa haƙuri kasantuwar irin wannan matsalar da muke samu ba daga laifin mu ba ne, daga laifin wato na'ura ɗin ne wanda ya kasance take sada mu da mutane. To shi yasa wani lokacin an kira ɗin ba ta shiga. To insha Allah muna godiya ga duka wanda suka bugo mana waya da kuma wanda suka aiko mana da saƙonni da kuma malaman da suka shigo muka tattauna da su, da kuma barista wato Haruna Magashi da barista Isa Adamu da duk suka ba mu nasu gudunmuwa ɗin. To mun gode, muna godiya, Allah ta'ala ya saka da alkhairi, Allah ta'ala ya bar zumunci. Kuma dududu a nan za mu iya dakata da shi wannan shiri ɗin insha Allah, sai kuma lokaci na gaba insha Allah za a ji mu da wani sabon shiri. A madadin wanda ya gabatar da shirin wato Abbas Ladan Magaji da kuma sauran wanda suka taimaka mana wannan wato wurin gudanar da shi wannan shiri ɗin, muke muku sallama. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
نحن شيعنا القلوب واصطففنا للحروب، قد جننا يا حسين وعشقنا يا حسين، نحن شيعنا القلوب.